Yadda bayani ya gabata, akwai wato ɗaiɗaikun mutane waɗanda cikin al'ummarmu da muke tare da su a nan, watakila zan kira koda mutum biyu, watakila za su ɗan musu ɗan tambayoyi dangane da abin da ke faruwa a yanzu presently, wanda kusan abin haushi, abin da yake kona mana rashi ne. A bayan 'yan bindigan nan sun talauta bayan Allah nan a can garurukansu, 'yan uwansu da ke nan Abuja waɗanda muke tare da su suke yin kasuwanci ba dare ba rana, wallahi duk abin da suka samu a koda yaushe suna tattare abin da suka samu kuma su kulle su ƙara turawa. Abin mamaki, abin haushi, abin da zai baka shi wannan, ya suna wancan mutumin da ya sace mutanen nan, wannan masiyacin da dan Sadiya ɗin nan, wato cikin mutanen da ya sace, kusan irin harajin da ya ɗora mutanen nan, daga nan akwai waɗanda wallahi har bashi sai da suka ci tukunna suka aika da kuɗi gida saboda a karɓi 'yan uwansu hannun wannan la'anannen mutumin wanda ke kwashe musu mutane. Saboda haka wannan shine abin da yake kona mana rai, shine abin da a koda yaushe gwamnatin mu a gurin mu ba ma ganin wani ƙoƙari da take yi akan waɗannan bayan Allah ɗin da ake kashewa. Wanda insha Allah kuma bayan waɗannan mutanen guda biyu, ko mu ce mutum ɗaya, biyu zuwa uku ne magana da su a yanzu, na ɗan tattambaye su sun gama, sannan zan yi ƙarin bayani na wanda nake so na yi dangane da shin me dalili na yadda da cewa 'yan ɓangaren da suke ganin ya kamata a yi sulhu, wataƙila ni ina goyon bayan su, da kuma ɓangaren da bai kamata a yi sulhu ba su ma ina goyon bayan su, da kuma ɓangaren gwamnati da ni ko kaɗan ba ma na goyon bayan ta kwata-kwata, domin gwamnati ba ta abin a yaba ba, ba ta abin da ya kamata a goyi bayan ta ba, ba ta abin da za a yabe ta ba ko da sau ɗaya. Da farko, daga cikin mutanen da nake tare da su a nan gurin akwai mutum guda biyu waɗanda kai tsaye ko a yau sai da suka tura kuɗi saboda a biya kuɗin fansa na 'yan uwansu, wanda waɗannan mutanen ma kuma da aka kama, kafin a sake su ɗin nan, 'yan uwansu sai da suka biya kuɗin fansa halak malak sannan aka sake su, ko kuma ce sai da suka biya kuɗin fansa haramtaccen kuɗin da 'yan bindiga suka karɓa. Daga cikinsu akwai mutum ɗaya. Malam, ya sunanka? Ka taso. Akwai mutum ɗaya wanda ina tsammanin Malam Yusuf ko? Alaikum salamu, zauna mana. Ga Malam Yusuf kamar yadda muke tare da shi, wanda ina jin yana ɗaya daga cikin wanda an kwashe ƴan uwansa, ko kuma ƴan uwansa, yana ɗaya daga cikin waɗanda yana da ƴan uwa cikin waɗannan mutanen waɗanda aka kwashe, waɗanda kai aka karɓo su a yanzu. Kuma kamar yadda tun a jiya mun tattauna da su a nan gurin masallaci bayan tashin daga karatu da sauran wasu abubuwa masu kama da abin da suka tambaye ni, kuma na ba su amsa na cewa har yanzu ba su ga ƴan uwansu ba, amma na tabbatar musu tunda aka karɓo ƴan uwan nasu, insha Allah ƴan uwan nasu na hannun gwamnati, za a dawo da su gida. To yanzu ba akan wannan za mu magana ba, za mu magana ne kan irin zalunci da rashin mutunci da ake musu, wanda kuma ni ma a nan a matsayina na wanda ni ne limamin su, ni ne wanda nake zama kan mumbarin nan, kan wannan tebur din in gabatar da karatu wannan masallacin, abun na damuna, kuma ina samun labarurrukan da waɗansu ma wallahi bana faɗa a nan gurin saboda kar ya ɗaga mutane hankali, kar abun ya zama cewa maimakon hankalin mutane ya kwanta, hankalin mutane kullum ya dinga tashi. To yanzu Malam Yusuf.
Assalamu alaikum, malam.
Na'am, waɗannan mutanen da aka kwasa a ciki, ɗan uwanka waɗanda suke na jikinka, waɗanda alak malak, guda nawa ne a cikinsu?
Daga ciki dai yanzu zan iya faɗa guda biyu a ciki.
Waɗanda suke
Akwai ɗan yayana wanda ake kiran shi da cewa ma Awwal.
A cikinsu?
Eh, mahaifin shi shine Abubakar.
To ka san tambayar da zan ma?
Na'am.
Ka san mutanen da aka karɓo, ka san an karɓo wataƙila gungu na farko suna na shekaran jiya wancan ko?
Eh, ga haka ne.
Sai kuma na yau da muka samu labari, haka ne ko malam? Sai na yau da muka samu labarin cewa su ma sun fito, kamar yadda dama jiya lokacin da kuka zo muna magana da ku a nan, lokacin kai bayan mun tashi da karatu muna magana da ku, na tabbatar muku cewa waɗancan da kuke tunanin cewa suna tare da waɗancan da aka karɓo, insha Allah su ma suna nan tafi. Haka ne, za a karɓo su. Kuma yanzu Yanzu kuma to jama'a kun ga a yanzu haka ma wanda yanzu muna yin daga can gidan ma yanzu aka ga waya.
Mahaifin yaron ma yake kira. Gashi mahaifin shi.
Daga Zamfara din ma yanzu aka gashi kira, yanzu kiran shi wannan bawan Allah ake. Saboda ina ma'ana yanzu ina son ne in nuna mutane waɗanda watakila suke ganin wani lokacin wai ina magana kamar maganar da nake faɗa wai kamar ko ina yin ta ne kurin a social media nake tsintar magana. Wallahi sun watallahi kusan ko da yaushe ina tare da waɗanda ake sace musu yan uwa ne, tare muke a nan. Ko dai suna zuwa su zauna karatun da muke, ko kuma sallah na kawo su, kuma in an kirta sallah haka za su zo, ko kan ai sallah haka za su zo su ce dan Allah ai musu addu'a, yanzu garin su ana can an sace musu mutane, ko ana can an buɗe wuta ana kashe musu al'umma. To saboda haka ni ina da bayanai jannun. Yanzu hakan nan ga wayar Malam Yusufa. Yanzu hakan nan kun ga yana zama akan tebur ɗin nan. Yanzu haka daga can daga gida inda aka sace waɗannan al'ummar daga gida, yanzu haka mahaifin ɗaya daga cikin yaran da ya ambata Ɗan uwansa ne Yake kiran waya yanzu.
yake kiran waya.
To amma shi ma mahaifin ya haƙuri, ba za mu amsa ba tukunna, sannan sai shi malam wannan Yusuf ya gama magana shi. Su Malam Yusuf, ka ce akwai mutum biyu ko?
Eh, waɗanda halak malak.
Waɗanda ƴan uwanka ne.
Gaskiya ne.
Shine baban ɗaya yanzu ma shine ke kiran.
Shine yake kira na.
To bayan shi wancan sai wa?
Sai Suleimanu min Daudu.
Sai Suleimanu.
Shi wannan ma an harbe shi.
Okay, Suleimanu an ma harbe shi to.
An kashe shi.
An kashe shi, baya cikin
Uwana ne kan katanga ɗaya, baya cikin waɗanda aka fito da su yau, don shi an kashe shi.
Kuma an biya kuɗin fansarsa?
Ba a biya kuɗin fansa ba domin Allah shi, amma ana shirye-shiryen kai kuɗin fansan ne kawai aka ji an kashe shi.
Sai aka ji an kashe shi, saboda haka sai ba a kai ba.
Ba a kai kuɗin ba nashi.
Amma mutanen da ku aka ɗauka muku daga gidanku, ɓangaren ku kurin da ke so kai magana, kar ka ce duka.
Eh, su ne waɗannan nake gaya maka, yan gidan namu guda biyu dai, waɗannan su ne.
Akwai tambayar da zan maka. Su ƴan uwanku na gidanku waɗanda halak malak ƴan gidanku ne, waɗanda har daga Abuja nan ko yau ma ka tura kuɗi.
Zahiri.
Shin kun biya kuɗin fansa ko ba ku biya ba?
Wannan an biya kuɗin fansa zahiri, sannan kuma mun jiya yanzu a media ana magana cewa wai an yi sulhu da mutanen na an karɓo su. To magana gaskiya, zahirin magana shine kawai mun biya kuɗi, amma kuma an je an karɓo mutane. An ce mana an karɓo mutane, amma mun biya kuɗi.
Eh, ma'ana in na fahimce ka, kun biya.
Mun biya kuɗi.
Dama tambayar da ne maka kenan.
Eh.
Kai ɓangaren ka nake so kai magana.
Eh, ɓangare na kan mun biya kuɗi, banda wanda aka kashe, wanda aka kashe dai to shi ba mu biya nashi ba.
Mun biya. Nawa mutum nawa biya? Amma wa'inda
Amma wanda aka abun nan din an biya 1,100,500.
Duk mutum ɗaya ko kuma
Duk mutum ɗaya, duk mutum ɗaya 1,100,500.
Mutum nawa ne a ɓangaren ku?
A ɓangaren mu yanzu mutum ɗaya dai aka ba da kuɗin shi.
Ok, an biya miliyan 1 da dubu Na gane, shi ne Awwal kenan.
1,100,500. Yawwa.
Da kake magana yanzu.
Shine Shine Awwal yanzu.
Shi ne wanda babansa yanzu yake kiran ka.
Shine babansa yanzu yake kira.
Yanzu wa'inda mutanen a haka da suke, ina son mutane su gane, a haka fa wai da suke ɗaukan al'umman nan su bayar da sunan an yi sulhu da su, kowane mutum ɗaya sai da aka biya su kuɗinsa. Saboda wannan muna faɗa ne saboda al'umma su san irin gararin da mu muke ciki mu yan arewa, da kuma tashin hankalin da muke ciki. Kuma wa'innan abin da yasa na zaɓi dole ban taɓa yin irin wannan bidiyon ba, abin da yasa na zaɓa kurin an je ƙarshe, domin an je gabar da kurin ya kamata a fito kawai, a fito ɓaro-ɓaro kawai a dinga bayani, ko ba haka ba? A daina ɓoye-ɓoye, a daina zagaye-zagaye, kowa ya san halin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya.
Ya halaka man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Wanda zai halaka ya halaka kan hujja, wanda zai shiryu ya shiryu akan hujja. Kowa ya san halin da ake ciki. To saboda zalunci waɗannan mutanen, wato muna ankarar da waɗanda suke tafiya da niyyar sulhu da mutanen nan su sani, ko da su ba su san cewa mutanen nan suna kiran wa'annan ƴan uwan mutanen da suka kama su karɓi kuɗi gurin su ba, to muna sanar da su su sani cewa ba mutanen nan sai sun karɓi kuɗi gurin ƴan uwan waɗanda suka kama, sannan kuma sai su ce wai su zo a zo a yi sulhu. Kun ga wannan yaudara ne ba?
Yaudara ne.
Wannan asalin rashin mutunci ne, asalin rainin wayo ne. Ah, to kai da ka kama mutum ka ce a kawo kuɗin fansa, to da halatin da aka duk da mun sani akwai waɗanda ana kai kuɗin fansar ma kuma sannan su kashe, amma kuma yawanci kuma in an ba da kuɗin fansar mutane suna fitowa.
Ko yanzu a garin ma an kai kuɗin fansa, amma kuma akwai wanda an kashe shi.
Za su miƙar da
Akwai wanda an kai kuɗin shi ma a halin yanzu a garin kuma an kashe shi.
To yanzu mu kun ga gabaki ɗayan mu nan tunda muna tare kamar ƴan uwa ne daga mu har ku, saboda haka sai mu gode wa Allah kan an biya kuɗin, amma kuma rai mutum ɗin ya tsira, ko ba haka ba ne ba? Ya rayu, amma abu ne wanda ba za mu taɓa jin daɗi ba, kuma abu ne wanda ba za mu yafe akan wannan ba dangane da abin da ake da zalunci. Haka dole gwamnati, ba za mu daina jan hankali akan gwamnati ba. Wallahi tallahi, a ce a wayi gari ku gwamnati, a ce wai ku ne za ku zo ku ce a zo a yi sulhu da ɗan ta'addan da yake ta'addanci kan mutumin da kuke mulka, wannan iya ƙarshen abin kunya kenan. Kuma kamar yadda na faɗa a ɗazu, ba wani cikin jami'an gwamnati da zan iya ba masa a wannan rinsin, wallahi ba zan iya ba kowa ba. Wannan shine iya ƙarshen zalunci. Ai malam, in dai ma za mu yaba, sai dai mu yaba waɗanda suka je suka ce sun yi sulhu in da gaske ne. Ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
In dai har za mu yaba, ba gwamnati za mu yaba ba a misali, sai mu yaba waɗanda suka je suka karɓo mana ƴan uwanmu ba tare da mun biya ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya.
An gane?
Gaskiya.
Amma in ya zama da cewa ku da ya kamata ku karɓo kuma hana a ɗauka mana, ba sai an ɗauka mana ba, a dawo a fara magana kuɗin fansa, ku ne kuma sannan wai za ku ce a zo a yi sulhu da ƴan ta'adda, kuma a yi sulhu da ƴan ta'addan, kuma ko a matsayin ku na jami'an gwamnati wai kuma kuna so yanzu mu zo nan teburin wa'azin mu ce mun gode. A wannan yaudara ne, wallahi ba za mu yi wannan ba. To saboda haka dai abin da saƙon da a taƙaice muke so mu isar shine, muna son mu isar wa da waɗanda ke karɓo mutane gurin ƴan bindiga. Majority mutanen da kuke karɓowa ana biyan, ko in ce mutanen da kuke karɓo wannan musamman a yanzu, wallahi iyalansu, ƴan uwansu na biyan kuɗin fansarsu. Domin shi yasa na zo da shaida kai tsaye, wannan bawan Allah na zaune Ya tura kuɗi, kuma na jin a yau ma ka tura ko?
Gaskiya ne. Insha Allahu.
A yau ma ya tura, domin har an ci bashi, sai da aka ci masa bashi, domin kuɗin da aka yanka masa na zai bayar wanda za a haɗa tura 'yan bindiga, kuɗin da zai bayar ci a biyu kuɗin ba su kai ba. Sannan can ma su ma kuɗin bai kai ba, sai aka ce to bara a ci bashi. Ka duba saboda wulaƙanci, kamar wani saniya a kasuwa, dan uwanka za zo a kama, amma sai ka ci bashi ka karɓo shi. Wallahi Allah ya isa ba za mu yafe ba. Ina jin kana da wata magana ne ta ita minti 2 bayan abin da ka faɗa na ɗan uwanka wanda sai da ka biya, suka biya miliyan 1.5, sannan kuma aka kashe muku guda ɗaya ne ko guda nawa aka kashe?
Lalle an kashe mana mutane da yawa yan gari.
A'a, ma'ana ba yan garin ku ba.
Ɗan uwa dai yanzu an kashe mana shi.
Sati 2 zuwa yanzu.
An kashe mana dan uwa Suleiman.
An kashe guda ɗaya, Suleiman.
Kuma abin da za mu ce gaskiya, ba za mu yi haƙƙin ɗan uwanmu ba.
A'a, dama wannan kan dama ba sai ka ce ma ko ka ce ka yafe ko ka ce ba, dama kan wannan ba magana a yafe musu ba ne, domin sun yi ta'addancin da bai kamata a yafe musu ba. Ka gane ai.
Gaskiya ne. Haka ne.
Amma yanzu presently dai halin da ake ciki, mutanen da aka karɓo ɗin nan, a cikin su waɗanda a yanzu haka ba a sada su da ƴan uwa ba, ba su je gida ba ko?
Haka ne.
To kamar yadda mu muka samu labarin cewa mutanen suna hannun gwamnati, ko dai Abuja ko kuma suna Gusau. Amma dai bayani mai ƙarfi ya fi tabbatar da cewa suna Abuja, an taho da su Abuja.
Haka aka gaya mana.
Eh, an taho da su Abuja, amma nan gaban an gama cike, an gama duba lafiyar su, za a mai da su wannan abun nan. Saboda
To kuma yanzu an yi kwanakai ba mu gane su ba, shi yasa muke bincike mu tabbatar da cewa shin suna nan ko dai ya abun yake, saboda hankalin mu kaga ya riga ya tashi.
Eh, ai na ga
An riga an karɓo su, an ce mana an karɓo su, to amma hankalin mu ya tashi, muna so mu san ina suke ne.
Eh, insha
Suna ina ne, a dawo mana da su gida mu gane su, kowanne ya kasance yana tare da iyalinsa a gida.
Insha Allah za su da wannan magana dama mun yi ta gaba da nake so ne magana akai shine a kamar yadda waɗannan bayan Allah din, kai da Allah buɗe mun tagacin, kamar yadda waɗannan bayan Allah da ake gani mutum biyu muka samu muka yi magana da su bayan mai da ita ka rufe mai da ita, kamar yadda aka ga mun yi magana da su yar ƙwarƙwariyar magana a taƙaice, na yi magana da su ne saboda kafa hujjoji kan waɗansu maganganu a dangane da mutanen da watakila ɓangaren masu yin sulhu, wanda ɓangaren masu yin sulhun nan nima ina daga cikinsu, ma'ana ɓangaren kwamitin sulhu ina cikin masu zuwa a zauna don yin shawara kan abin da ya shafi sulhu da 'yan bindiga, ni ina ciki. A wato shawarar da zan bawa waɗansu daga cikin waɗanda suke 'yan kwamitin sulhu ɗin, domin wanda zan ba shawarar nan ba mutum ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, mutanen suna da yawa. Kuma wataƙila idan sun kalli shawarar da zan ba su da kunnen basira da zuciya ɗaya, za ta yi musu amfani wataƙila. Shawarar ita ce, yana da kyau su gane wannan aikin, ko in ce wannan maganar ta cewa kai ka gamsu da cewa sulhu da 'yan bindiga shine wataƙila mafita. To yana da kyau duk wanda ya gamsu da wannan cikin 'yan kwamitin sulhu ɗin nan da ake ta magana, malami ne kai, a'a ba malami ba ne kai, yana da kyau ka gane idan ka ji wani ya fito kansa ya ɗau zafi yana bai yarda da sulhu ba, wataƙila kai ma kafin ka gamsu da sulhun ne mafita, mai yiwuwa ka ɗauki zafin da ya fi na wancan, ko ba haka ba ne? Kun gane me nake nufi ai? Duk wanda a yanzu yake ganin dan wani ya ce bai yarda da sulhu ba, ka fito ka ce zaka ci mutuncinsa, ka ce ko hasada yake, ko zaka zage shi, ba mamaki kai ma kafin ka yadda cewa sulhu ne mafita, wataƙila kai ka ci mutuncin mutanen da ya fi na shi wannan. To ashe kenan da ka gane cewa yanzu kai fahimtar ka na sulhu ne mafita, ba shine zai baka damar dan wani ya ce bai yarda da sulhu ba kuma sai ka ce masa ko ka ɗora gaya masa maganganu waɗanda suke ba maganganu ba ne waɗanda shi zai fahimci cewa sulhun nan ne mafita kamar yadda kai ka fahimta. Abin da ya kamata shine ka zo da maganganu na hankali da ilimi wanda zai fahimce ka cewa sulhun shi yafi. Amma a lokacin da ake kama mutane yan uwa, sai sun biya kuɗin fansa, a kashe musu yan uwa, a je a yi zina da matansu da yan uwansu mata kenan, da abubuwa masu kama da waɗannan, babu yadda za a yi mutum in kansa ya ɗau zafi yana faɗar maganganu, kai ma ka ɗau zafi ka ce da haka za ka sauko da shi, kai ka san baka isa ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ni abin da na kaddara, abin da ne da shi, ni a baya kafin na yadda cewa eh zan iya shiga kwamitin da ake tafiya don yin sulhu, kafin na yadda, wallahi akan mumbarin nan na yi balbalin bala'i, ban san ko sau nawa ba, akan cewa magana sulhu ƙarya ce, ban gamsu ba. Amma ina da dalilan da a yanzu na yadda cewa sulhun shine in za a iya yin na gaske. Domin me? Al'ummarmu da ake kashewa ba dare ba rana, wanda kullum masallacin nan ba a kwana biyu wallahi sai mun ji labarin kwashe mutane da labarin kisa. Ba kuma labari na rediyo ba, labari ne waɗanda aka kashe musu ko aka sace musu mutanen, ga su muna tare da su, kamar yadda ga mutum biyu na fara buga muku misali da su. Wannan fa Waɗannan na baya-bayan nan ne fa. In na ɗauko na daga wata 6 zuwa yau, za mu zo mu dinga wannan, wallahi za mu kai wata guda muna program kullum akan wannan. Kuma 'yan cikin nan masallacin waɗanda tare da su muke sallah, kar ku ce 'yan nesa zan ebo, 'yan nan waɗanda tare ake. To saboda haka ni abin da na kaddara, ku waɗanda kuke 'yan kwamitin sulhu, ku sani kun taka sahun ɓarawo, ko kun yi ko kun so. Abin da yasa kuka taka sahun ɓarawo, abubuwa ne kamar haka guda biyu. Abu na farko, gwamnatin Najeriya kafin wannan sulhun da ake magana a yanzu na kwanakin nan, wanda a kansa shi ma bayan Allah nan suka zo suka yi magana cewa har sun biya kuɗi sannan a karɓo mutanen nan. A wata 3 ko wata 4 da suka wuce, na sha faɗa, Christopher Musa, shugaban sojojin Najeriya, ya sha fitowa ya ce suna neman Bello Turji. Kun taɓa ji kuma ko? Gwamnati ta sha fitowa ta ce Turji take nema, ta ma kusa kama shi. To kwatsam kuma sai aka wayi gari su gwamnati da suka san cewa yanzu ga Bello Turji yana guri kaza, har ma za a je a tattauna da shi, su ba su je sun yi magana da shi ba, sai suka dawo bai, sai suka tura malamai. Da Allah jama'a, ku gane mun wani abu guda ɗaya. A lokacin da gwamnati ta dinga shelanta cewa Bello Turji tana neman sa ruwa a jallo, bata same shi ba, ta same shi kwanansa ya ƙare, sai rana tsaka kurin sai aka ga malamai kuma suna magana da Bello Turji. Dan Allah, duk wanda bai kyautata musu zato ba, kuma duk wanda bai fahimce su ba, dan Allah zai fahimci da abin da za a faɗa masa? Bayan da za a yi mutum ya fahimce ku. Ha'a. Sannan wannan matsala ta biyu, bayan taka sahun ɓarawo da kuka yi da gwamnati ta yi ƙarya tana neman Turji, ashe ƙarya take. Sai gashi kuma an gan shi lokacin da kuke tattauna. Bidiyon da kuka saka, ni na faɗa, zan faɗa a yanzu, bidiyon da kuka saka gashi ku da Turji kuna magana, wannan bidiyon bai yi ba, ba daidai ba ne. Ba wai ba daidai ba ne ku je ku tattauna da shi. A wannan bidiyon da aka sake, tunda an riga an sake shi a social media, dole mu gaya muku cewa ba a daidai ba wannan a tsari na harkar security. Turjin da aka ce ana neman sa, an neme shi an rasa, ana neman sa ruwa a jallo, to ya kamata ko da an je an tattauna da shi, bai kamata a saki bidiyon tattauna da shi ba. Amma da Allah, idan ni ne ban fahimta, da Allah kuka ko a zaune, da Allah wani ya fahimtar da ni. Da Allah, ba ya kamata abin nan a yi shi a secret ba, ko ba haka ba? Gwamnati idan ita ce za ta je a ganta da in a cikin jami'an tsaro ne, ko ɓangaren sojoji ko ɓangaren 'yan sanda, in Bello Turji ya tuba, za a gansu tare, a gansu can tare da shi. Amma ku malamai kawai bai kamata a ganku tare da shi ba ko kun je. Dalili na kuwa, a cikin malamai da yawa yawa akwai waɗanda ko da 'yan siyasa ba sa yadda a gansu saboda kan sunansu ya ɓaci. Da Allah jama'a, haka ne ko ba haka ba? A matsayinka na malami, da yawa cikin malaman da a yanzu suna cikin wannan kwamitin sulhu, akwai waɗanda wallahi in ɗan siyasa ne kai, ko ka kai matakin shugaban ƙasa, idan za ku yi magana da su, wallahi ba za su yadda a yi muku bidiyo ba. A cikin su akwai, kuma su sun san na san haka. Ka gane? Kun fahimce ni? To da Allah, mutumin da ko da ɗan siyasa baya yadda a yi musu hoto saboda kan sunansa ya ɓaci, da Allah ya kamata yadda a yi mai bidiyo da Bello Turji a haska shi? Kun ga an yi tariyar baya. To yana da kyau yan kwamitin sulhu, wanda ni ma ina ciki, ina faɗa, sai dai ban sani ba ko kun kore ni ko mun da takardar cewa kun kora. To saboda haka ni ma ina ciki. Wannan haskawar is a big mistake, babban mistake ne, domin malamai abin da ake kaddarawa, kamar yadda na yadda, wallahi na ga musu jagoran sulhun, na yadda dan Allah yake yi. Kafin ma ya fito ya bayyana cewa in ba dan Allah yake ba Allah ya hana shi, wallahi ko bai wannan ba, ni na yadda dan Allah yake. Dan in ban yadda dan Allah yake ba, ranar da na fara zuwa zaman sulhu, zaman kwamitin nan, Allah sai an yi tsada da ni, nawa za a bani? A to in na san dan kuɗi yake ba za a biya ni ba. Haka ne? Na san ciniki ake da su, na san dan kuɗi ake, sai an yi cinika da su, ina da tabbas ni ma da za a kira ni, wallahi sai an faɗa nawa za a bani. Amma saboda yadda da na yadda cewa eh, ba ciniki ake da gwamnati ba, nawa za ta bayar sannan ai ni wannan shine da shi. Idan akwai mai hujjar cewa ciniki ake da gwamnati, ba ruwana da wannan. Ni abin da ne yadda da shi nake faɗa, abin da kuma na sani nake faɗa. Ka gane ai? To a matsayinka na wanda kake malami ne ko kuke malamai, a lokacin da 'yan siyasa ma kuna ganin cewa bai kamata ana haska ku anyhow da su ba, to Bello Turji shine ya fi cancanta da kaga an haska ku tare. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk wanda maganar nan bata yi mai daɗi ba, gaskiya na faɗa masa. In bata yi mai daɗi ba, shikenan kurin haka zai hakura da ni. Bayan wannan bidiyon, abu na gaba, akwai malaman da a ɓangaren waɗanda ba su yadda a yi sulhu ba, kun san akwai malaman da suke caccakar gwamnati, haka ne? Suke caccakar su Nuhu Ribadu da su Shehu Buba da fadar shugaban ƙasa da su sojoji, su Christopher Musa kenan. Kasa akwai malaman da musamman irin su Malam Murtala Bello suna caccakar malaman, suna caccakar gwamnati da wa'annan jami'an tsaro da sauransu, suna wargaje su. To abun mamaki kuma, su kuma 'yan kwamitin sulhun dai A cikin su, cikin malaman, a cikin su kuma akwai waɗanda kuma wai sai su fito suna ƙoƙarin kare gwamnati. Yanzu kai da gwamnati ta zurma ka, zurma wanda kai yanzu ƙoƙari kake ka nuna mutane cewa alkhairi ya kai ka ba sharri ba. Haka ne da Allah ko ba haka ba? Kai da kake ƙoƙarin kare kanka, yaushe zaka tsaya kana kare kuma Nuhu Ribadu ko Shehu Buba? Wannan ba aikin ka ba ne ba. Wannan shine fa in fa mutum yana son gaskiya. Amma mutum bai son gaskiya, kawai je abin da ya ga dama. A lokacin da ni na shiga matsalar da ƙoƙari nake in nuna wa jama'a cewa hanyar nan da kuke gani na a cikin ta, wallahi ba na zo ba ne dan in taimaki 'yan ta'adda. Ni ba kaina yanzu ƙoƙari nake in ƙwace kaina. Da Allah kuma ina na ga ta lokacin da na tsaya wai kuma ina cewa wai ita ma gwamnati wai tana da gaskiya. Wannan ta je ta kare kanta ita ma. Wannan shine maganar gaskiya. Saboda haka mistake na uku shine wannan maganar da nake faɗa na ku a matsayin ku na malaman da ya kamata ku tsaya a matsayin sulhun da kuka tinkara, ga manufar ku, ku ta warware wa jama'a har su fahimci yadda abun nan yake, ko ba haka ba? Tunda kowannen mu ya san irin lalacewar da jami'an tsaron mu suka yi wasu a cikin su, kowannen mu ya san yadda lalacewar shugabanni suka yi na siyasa a cikin, mun san wannan waɗansun su. Kowannen mu ya san yadda sarakunan mu na gargajiya da yawan su suka lalace, duk da hannunsu ake wa'annan abubuwa. To kaga kuwa sannan ga talakawan mu kanmu cikin mu a ƙauyukan namu duka. Ni na san a yanzu inda zan zo in ce ku hau kan teburin nan ku gaya mun, cikin ku nan yabo kamar mutum biyu ko uku, in ce ku gaya mun, kowa ya faɗi informer mutum biyar da zani na san wallahi.